Ma, a, ta, a, sa, a, matasa. Abin da ake nufi da matasa, samarika waɗanda suka kai shekara 18 zuwa 40 su ne ake kira matasa. Idan aka samu matasa, to ana samun bunƙasan al'umma, kuma ana samun ci gaba a cikin al'umma da haɓakuwan tattalin arziki.
Malama, ina tambaya.
Ina jin ka.
Ba mu da matasa ne a Najeriya har yanzu ba mu ci gaba ba?
Hakika muna da matasa, kawai ba a ba su dama ba ne sun fito domin nuna bajintarsu da ƙwarewarsu.
Malama, wanne irin matasa ne muke da su da za su kawo mana ci gaba a ƙasa Najeriya?
Mu ko muke da matasa jajirtattu kamar irin su Yahaya Bello Adoza.
Na kowa in ba kai ba tafiyar nan sai an dake garwa.
Matashi da matasa, Yahaya Bello na kowa.
Wanda ake mishi laƙabi da matashi na matasa, ko kuma ka ce mishi garkuwan matasa. Mutum ne jajirtacce mai son ganin ci gaban al'umma. Idan da al'umman ƙasar nan za su ba shi dama a matsayin shi na matashi ya mulki ƙasar nan, da za a samu ci gaban da ba a taɓa samu ba a Najeriya. Tattalin arzikin ƙasar nan zai haɓaka, za a samu ci gaba mai ɗorewa. Saboda shi Yahaya Bello mutum ne mai kishin ƙasar nan da son ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Inda za a ba shi dama, su kansu tsofaffin za su gane cewa matasa ba ƙashin yarwa ba ne.
Bello, kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki.
Matashi da matasa, Yahaya Bello na kowa, in ba kai ba tafiyar nan sai an dake garwa.
Matashi da matasa, Yahaya Bello na kowa.
Ga allura da zaren ɗinke barakokin ƙasa kudu da arewa, Yahaya Bello na kowa.
Matashi da matasa, Yahaya Bello na kowa.
Mai jure fafutuka da ma kai kawowa, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya duk kai a haɗewa.
Matashi da matasa, Yahaya Bello na kowa.